ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
إنما الصدقات للفقراء. Abun sani kawai sadakar zakka ana ba da ita ne ga mabukata, wal masakin da miskinai, wal amilina alaiha da masu aiki a kanta, wal mu'allafati qulubuhum da kuma waɗanda ake lallashin zukatansu, wafin riqab da kuma wajen ‘yanta wuya, wal gharimina da waɗanda bashi ya danne, wa fi sabilillah da kuma wajen yaƙi saboda Allah, wa bin sabil da kuma matafi wanda guzurinsa ya yanke, faridatan min Allah, wannan farilla ce daga Allah, wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai hikima. Wannan aya ta zo ne bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi raddi ga munafukai da suke sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya raba sadaka. To Allah ya masu raddi, ya yi kuma tir da abin da suka yi, sannan kuma ya ce inna masadaqatu lil fuqara, abin sani kawai sadaka ta miskinai ce. Wato sai Allah ya bayanin almustahiqqu lis sadaqati, wanda ya cancanci a ba sadaka, sai ya bayanin su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, don a gano rabon na Allah ne. Wanda ya sukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rabon, to Allah ya soka. Allah mai girma ɗaukaka shi ya bayanin waɗanda za a ba zakka, ya ce inna masadaqatu, abin sani kawai sadakar zakka ana yin ta ne ga wa'annan. Sai fara da wa'anda suka fi kowa buƙata, sai ce lil fuqara'i, ana yin ta ne, ana raba ta ne dan Fuqara'u. Malaman tafsiri da malaman fikihu sun ta bayani akan su wane ne fuqara'u, su wane ne almasakin, su wane ne miskinai. Kamar yadda Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala shi ma yi wannan bayani. Bayanan malamai wajen tantance fuqara'u da masakina ya kai ya harhaɗa maganganu har guda shidda, domin dai a tantance mana suwaye fuqara'u, a kuma tantance muna suwane ne masakin. Bayan waɗannan bayanai masu tsayi wanda adadinsu ya kai guda shidda, domin tantance fuqara'u da masakin, sai kuma suka dawo suka ta maganganu akan suwa suka fi buƙata, da fuqara'u da masakinu suwaye suka fi buƙata. Duk da Allah ya ce a ba kowannensu ta mataban ta babin bukatuwa, fuqara'u suka fi bukatuwa koko masakinu suka fi bukatuwa. Kowanne cikin wa'annan malamai sun faɗi cewa ya fi buƙata. Akwai wanda suka tafi akan cewa fuqara'u sun fi masakinu buƙata. Akwai wanda suka tafi akan cewa masakinu sun fi fuqara'u buƙata. To wannan a tawa mahanga ba wuri ba ne wanda ya kamata mu tsaya mu tantance suwa suka fi buƙata, domin dai Allah ya ce a ba kowannensu. Fuqara'u suna da haƙƙi, su ne ma Allah ya fara ambato a matakin farko cikin mutane takwas da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Sannan almasakin, sannan miskinai. Wal'amilina alaiha, da masu aiki a kanta wajen karɓo ta da kawo ta, su ma suna cikin waɗanda ake ba zakka, ko da mawadata ne. Su ne as-su'atu lijibayatis sadaqa, masu tafiya su karɓo zakka daga mawadata. To saboda aikinsu, su ma ana ba su gwargwadon buƙatarsu ko gwargwadon wahalarsu. Duk abin da shugaba ya ga ya dace shi zai ba su cikin wannan zakkar. Wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zukatansu, wanda sun kasu kashi biyu, sun fi biyu ne. Akwai waɗanda ake lallashin zukatansu cikin musulmi don a ƙarfafa su su riƙe musuluncin sosai. Waɗannan suna cikin mu'allafatu qulubuhum. Akwai sinfi na biyu, su ne kafirai, waɗanda su ma ake lallashinsu su shigo musulunci, su ma ana ba su zakka. Wafin riqab, ana kuma ba da zakka cikin 'yan wuya. Wasu malamai sun taƙaita 'yan wuya a cikin almukatab. Duk wanda yake mukatab ne, duk waɗanda suke mukatabuna ne, Su Allah yake nufi a zancen ko a tafsirin wasu malamai tun daga sahabbai, tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu. Sun ce wafin riƙabi ana nufin almukatabuna, waɗanda aka ɗora ma fansa su biya kuɗi su fanshi kansu, su biya kuɗi su fitar da kansu cikin bauta. To wasu malamai kamar Abu Musa al-Ash'ari da sauransu sun ce mukatabuna su ake nufi, wanda aka ɗora wa fansa yana bawa, aka ce ka kawo kuɗi kaza ka fanshi kanka, ko waɗanda aka ɗora wa kuɗi suna bayi aka ce ku kawo kaza domin ku fanshi kanku. To nan su ne Allah ke nufi da wafin riƙabi, ana ba da zakka a cikin 'yanta wuya, wanda aka ɗora wa fansa a bashi ya je ya fanshi kanshi. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce masu neman fansa ku fanshe su ko ku ba su abin da zai sa su fanshi kansu. Wasu kuma malamai suka ce wannan ayar ko wannan kalma wafin riƙabi aya ce amma ta shafi duk 'yanta wuya. Don haka mu batta a haka a buɗanta, mu batta da faɗinta, domin almukatabu ya shiga a cikinta, wanda ba mukatabu ba shi ma ya shiga a cikinta. Don haka wafin riƙabi ya haɗa da almukatab wa ghairil mukatab. Duk wanda yake bawa ana iya ba da zakka gare shi don ya fanshi kan shi, wannan shine almukatab. Kuma ana iya a ba da kuɗin zakka a sai bayi a ‘yanta su. Da haka barin ayar a haka a buɗe shi ya fi da taƙaita ta a kan almukatab. Ina fata kun gane wannan. Domin hadisai sun zo da yawa suna bayanin falalar ‘yanta wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ‘yanta wuya Allah zai ‘yanta shi. Ya ‘yanta adadin jikin ɗan adam ko adadin wanda aka ‘yanta, ya ‘yanta wanda ya ‘yanta shi da wannan adadin. In ba ku manta ba, a tafsirin mu na Suratul Baqara mun ji falalar ‘yanta bawa. Da aka ɗaukar wafin riƙabi da ma'anarta mai faɗi da ma'anarta a buɗe ta shafi duk ‘yanta bawa, mukatab ne ko ba mukatab ba, wannan shi fi dacewa. Wannan ra'ayi ma na fassara ayar haka a buɗanta, sahabbai, tabi'ai da dama suna kan wannan. Wal gharimina da kuma algharimina su ne waɗanda bashi ya lizimta, bashi ya danne, su ma ana ba da zakka gare su domin su biya bashinsu, amma da sharaɗi ya zama ba bashin ganganci ba ne, ba cin bashin son rai ba ne, ba cin bashin son ɓata dukiyar mutane ba ne. Mutumin da ya ci bashi don bukatuwa, don lalura, har bashin ya yi masa yawa ya danne shi, to irin wannan shi ake nufi a cikin wannan aya da algharimina, wa'inda bashi ya danne. Amma mutumin da ya ganganci, kamar yadda shine ɗabi'ar mutanenmu a yau, mutum ya ci bashi don garali kawai, ya ci bashi ba don buƙata ba, Ya ci bashi don ya ɓata dukiyar mutane. To irin wannan ana gudun ko an biya mashi bashi ya sake koma cikin halin shi. Da haka malamai suka ɗauki wanda bashi ya danne, wanda ya ci bashi don buƙata ba don garali ba, bai ci bashi don daruriyatu, bai ci bashi don kamaliyatu ba, ya ci bashi don daruriyat, buƙata ta kai shi ga cin bashi. To irin wa'annan su ake biya ma bashi ta hanyar zakka, a ba su su biya ma kansu bashi. Ƙarin bayani kan wannan zai zo insha Allah. Wa fi sabilillahi, haka ana ba da zakka a cikin fi sabilillahi, wanda fi sabilillahi tana ɗaukar ma'anoni ne guda biyu kacal, ba ta ɗaukar ma'ana mai faɗi wadda wasu malamai suka bata. Fi sabilillahi ta ƙunshi al-ghuzatu wal murabitin, shine ma'anar fi sabilillahi a ma'anarta ta farko. A ma'anarta ta biyu, wal Hajj, ana ba da zakka a cikin hanyar Allah ta jihadi. Duk masu jihadi ta ɓangarorin jihadi, masu fita ne fagen fama su je su yaƙi da maƙiya, ko waɗanda suke tsare iyakokin garuruwan musulmi ne, duk sun shiga cikin fi sabilillahi. Duk waɗannan masu jihadi ne. Don haka ana ci da zakka, ana ba da zakka fi sabilillahi a cikin hanyar Allah. Hanyar Allah ɗin nan biyu ce kacal, wannan ma'ana take ɗauka: jihadi, hajji. Mai jihadi ana ba shi zakka da a ƙara masa ƙarfin gwiwar jihadi fi sabilillahi. Haka wanda bai taɓa zuwa Makka ba, ana iya biya mashi kujerar hajji ya je aikin hajji, shi ma wannan ya shiga cikin wa fi sabilillahi. Domin wani mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je aikin hajji shi kadai, bai tafi da matar shi ba. Da ya dawo, matar shi ta kawo ƙarar shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wane ya je aikin hajji ba da ni ba, alhali yana da abubuwan hawa guda biyu, ya bar guda ɗaure a gida, ya hau guda ya tafi da shi aikin hajji, ni bai tafi da ni ba. Manzo Allah ya kira shi ya ce, kai kuma don me kai haka? Ya ce, ya Rasulallah, wannan abin hawan guda na tanade shi ne don jihadi fi sabilillahi, da haka na ɗaure shi ina ci da shi, idan jihadi ya zo zan hau shi in tafi da shi. To da haka na aje shi, shi yasa ban ɗauke ta kan shi ba, na tafi da ita aikin hajji. Sai manzo Allah ya ce, ai da ko ka hau da ita ka tafi da ita ma ta yi aikin hajji tare da kai, lakana zalika fi sabilillahi, da wannan ma ya zama fi sabilillahi. To daga wannan ne Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah da wasu daga cikin malamai suka taƙaita ma'anar wa fi sabilillahi ga hajji da aikin hajji, aikin ga jihadi da aikin hajji. Kuma wannan magana tasu ita ce daidai. Wa fi sabilillahi, ana ba da zakka a cikin hanyar Allah. Hanyar Allah a nan ta ƙunshi jihadi kaɗai da aikin hajji kaɗai. Ana iya ba da zakka a ba mujahidi ya je jihadi saboda Allah.
A lokaci ɗaya kuma ana iya ba wanda zai tafi aikin hajji, a biya mai kujera a irin wannan zamani da kuɗin zakka ya tafi aikin hajji. To wa'annan ma'anoni guda biyu su kaɗai wannan kalma ta ɗauka ko wannan jumla ta ɗauka, wa fi sabilillahi. Amma faɗaɗa ma'anar da wasu malamai suke yi kuskure ne. A ce wa fi sabilillahi gina masallatai ya shiga, wa fi sabilillahi gina makarantu ya shiga, wa fi sabilillahi duk wani aiki na taimakon addinin Allah ya shiga. A'a, ba daidai ba ne. Duk da wasu malamanmu a ƙasar nan sun tafi akan wannan fassara, amma fassarar farko ita ce daidai. Wabin sabil, haka ana ba da zakka ga ibn sabil, shine matafi wanda guzurin shi ya yanke a cikin tafiya, ko da mawadaci ne a garinsu, to shi ma ana ba shi zakka domin ya ƙara guzuri ya isa ya dawo gida. To wa'annan su ne mutane takwas da Allah mai girma ɗaukaka ya lissafa ya faɗe su. Da haka munafukai, ku ji wannan da kyau. Daga yau kar ku sake sukar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen rabo da yake yi, don yana yi ne da umarnin Allah, ba son zuciya, ballantana a tuhume shi da rashin adalci. Wannan rabo kuma Allah ya ce faridatan min Allah, wannan rabo farilla ne daga Allah. Haka Allah ya kaddara abun, haka ya hukunta shi, haka ya kaddara shi. Wallahu alimun hakim. Allah maɗaukin sarki masani ne, akan sani ya yi wannan aiki. Mai hikima ne, don shi ya san bukatun mutane. Don haka ya faɗi mabukata waɗanda suka cancanci zakka. Shi yasa a Saudiya suke yin wani abu da ke burge ni. In an zo za a baka zakka, sai an tambaye ka, kana cikin masu cin zakka? Ka cancanta? In ka ce eh, sai a baka. Don ce ba iya gane mabukata galibi saboda halin wadata da ake cikin ƙasar. Amma muna ai ba sai ka tambaya ba. Duk da na taɓa yin wannan farkon dawa ta Saudiya, wani ɗan uwa ya kawo mani 30,000. Tun 30,000 na wani abu a masallacinmu na nan da about. Ya ce, malam, gashi a raba mu ɗalibai. Mun yi karatu mun gama. To ina da sauran ɗabi'a ta Saudiya. Sai na ce wa mutane, jama'a, wani bawan Allah ya kawo kuɗi zakka 30,000, kamar yanzu ka ce miliyan 30. Na wannan magana kusan shekara 30 da suka wuce. Na ce jama'a, wani ya kawo kuɗi 30,000. Da Allah jama'a, wanda ya san bai da buƙata, wanda ya san bai da buƙata, da Allah ya fita, a bar masu buƙata in raba masu. Ai ina, wallahi ba wanda ya tashi, kowa ya zauna ƙwarai. To Saudiya suna irin wannan tantancewar. A lokacin za a baka zakka, sai a tabbatar da cewa lallai kai mabukaci ne, sai a baka. Wannan kenan. To wannan bayani da Allah ya yi na faɗin waɗanda suka cancanci a ba su zakka, shin bayani ne na masruf, ko kuma wannan bayani bayanul masruf lal wujub? Wato bayani ne na al-masruf lal wujub, la wujub al-isti'ab.
Wato wannan bayani na inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabil. Shin wannan kaso na wa'annan mutane da Allah ya faɗa yana nufin duk ɗaya daga cikinsu idan aka ba zakka ta yi, koko dole ne sai an yi isti'abi? In za ka ba da zakka sai ka kasafa ma wa'annan kaso takwas. Zakkar ka ware ma fukara'u nasu, sannan ka ware ma masakinu nasu, sannan ka ware ma masu aiki a wajen rarraba zakkar, da kuma waɗanda ake lallacin zukatansu, da waɗanda ake nema a yanta, da waɗanda za a biya ma bashi, da masu jihadi da hajji, da kuma matafiya. Dole ne sai ka wawware kowane ka ware masa kaso, shi ake nufi? Tun daga shi Allah ya zano su, to kenan kowannensu sai an ware masa kason shi. In ku haka ne, ai ko aiki ya gano masu zakka. Sai ka yi binciken wa'annan fuqara'u ne, sai ka ce kason su gashi. In za ka yi ta da miliyan misali 8, ce to ga miliyan 1 ta fuqara'u, ga miliyan 1 ta masakinu, haka ka bi su har takwas ɗin nan. Shin haka ake nufi? Jama'a ku yi magana. Haka ake nufi? Koko abin da ake nufi, ɗaya daga cikinsu in ka ba, in ka kwashe zakar gaba ɗai, in miliyan 8 ce ka kwashe ta gaba ɗai, ka samu fakiri ka bashi, ta yi. Ko ka taƙaitar da ba da ita ga fukara'u kawai, baka nemi masakino ba, fukara'u kaɗai ka ba, baka nemi amiluna alaiha ba, baka nemi mu'allafatu qulubuhum ba, baka nemi arriqabu ba, baka nemi gharimina ba, baka nemi fi sabilillahi ba, baka nemi Ibnu sabili ba. Cikin wannan kaso takwas sai ka ware ɗai, ka kwashe zakkar ka mika mashi. Ta yi? Takallam bi ilmin aw iskut bi hilm. Kada wanda ya magana sai da ilimi. Shin Allah na nufin wa'annan mutane takwas sai an same su ɗaya bayan ɗaya, an ba wannan nashi kaso, an ba wancan nashi kaso, kowa ya samu nashi, sannan hidar zakkai ya yi? Koko in an ɗauki simfi ɗaya, kaso ɗaya a cikin wannan asnafu aka ba ɗaya daga cikinsu, ya yi? Karka ce man yayi sai kana da ilimi akan maganar. Ha ya jama'a, takallam bi ilm. In kana da ilimi wannan matsala ka faɗa, in baka da ilimi ka za ka sha ilimi da baka baki Ibn Kathir. Kun ji ko? To akwai wanda ke da ilimi kan wannan matsalar? Shin dukkan wa'annan dangoga in za a fitar da zakka sai an ba kowane nashi kaso, ko in an ba ɗaya daga cikin wa'annan dangogan shi kenan zakka ta yi? Kun yi shiru. In an ba kaso ɗaya cikin wa'annan dangoga ya yi. Domin wannan bayani inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe li bayanil masrufi la li wujubil isti'ab al i'ta. Wannan jerin gwano, wannan jeri da Allah ya yi ya ce zakka ta fuqara'u ce da miskinai da masu aiki a kanta da wanda ake lallashin zukatansu da wajen 'yan wuya da wanda ake bi bashi da fi sabilillahi da matafi, wa'annan su ake ba zakka. To bayani ne na masruf, ba bayani ba ne na wujubul isti'ab fil i'ta. Ana gwada maka ga wanda ake ba zakka.
Duk wanda ka ba cikinsu ta yi, ba sai ka yi isti'abi ba, ba sai ka game su duka ba. Aina je zo an gane. Yawwa, da haka Ibn Kathir ya ce lamma zakara Allah ta'ala i'rad al-munafiqin al-jahalati ala an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa lamzihim iyyahu fi qismi as-sadaqat. Ibn Kathir ya ce lokacin da Allah ya gama faɗin sukar da munafukai suke wa annabi, munafukai jahilai, sukar da suke ma annabi da zunɗan da suke ma annabi da aibata annabi da suke yi a cikin raba sadaka da zakka da yake yi, bayyana ta'ala annahu huwa alladhi qassamaha. To sai Allah ya nuna Allah fa shi ya raba zakat. Raban da annabi yayi raban Allah ne. Wa'anda manzan Allah ya ba su ne Allah ya ce a ba. Da haka duk wanda ya soki manzan Allah wajen rabon zakka, Allah ya soka. Haka duk wanda ya soki manzan Allah cikin dukkanin ɓangaren rayuwarsa duka, Allah ne ya soka. Wa bayyana hukumaha, kuma Allah ya bayyana hukuncin rabon zakka. Wata walla amraha bi nafsihi, ya ɗauki nauyin raba zakka shi da kanshi. Walam yakil kismaha ila ahadin ghaira. Allah bai ce wani ya raba ba, bai wakilta wani wajen raban zakka ba, shi da kanshi ya raba ta. Fa jazza'aha li ha'ula'i al-madhkurina, Allah ya kasafa ta ga wa'annan da aka ambata: fuqara'u, masakinu, amiluna alaiha, mu'allafatu qulubuhum, wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bin sabil. Su Allah ya kasafa ma zakka ya ce a ba su. Duk ɗaya daga cikin su wanda aka ba ta yi. Kama rawal Imamu Abu Dawud fi sunanihi min hadith Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am wa fihi da'afun an Ziyad ibn Nu'aym an Ziyad ibn al-Harith الصدفي الصدائي رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فبايعته. Saboda hadisin Abu Dawud ya ruwaito, duk da hadisin na da rauni. Wani mutum ya zo ya yi wa manzo Allah mubaya'a. Faqal: a'tini min as-sadaqati. Bayan yayi mubaya'a sai ce: ya Rasulullah, ni ma a bani nawa kaso cikin wannan zakka. Faqala lahu, sai manzo Allah ya ce mashi: inna Allah lam yarda bi hukmi nabiyyin wala ghairihi fi sadaqat. Sai ce ai rabon zakka Allah ya yi shi, bai ba mu manzan Allah ya yi da kai ne ba, shi da kai ne Allah ya yi. Hatta hakama fiha huwa fajazza'aha thamaniyata asnaf. Allah ya kasafa zakka gida bakwai, gida takwas. Fa in kunta min tilka al-ajza a'taituk. To idan kana cikin wayannan kaso na mutane da Allah ya ce a ba zakka, zan baka. Daka ƴan uwa, duk lokacin za a baka zakka, kada kwaɗayi ya hana ka faɗin cewa kai ba mabukaci ba ne, ba kuma walaƙantar da mai ba da zakka ba ne. In an baka zakka, ka san tsakaninka da Allah, tunda abin ba ruce ke goshi ba, cewa wani mawadaci ne, wani mabukaci ne. In dai ka san kai mawadaci ne aka baka zakka, ce alhamdulillahi, ni mawadaci ne, ni ma lokaci ne bai yi ba da na hitar ƙwarai, ka gaya musu. Ko kuma kai kana cikin ruhin asiri, baka da matsala, kana da kyakkyawan albashi wanda ya ishe ka, ko kuma kai ɗan ƙwadago ne, abin da kake samu ya ishe ka, to ka faɗa ce gaskiya alhamdulillah, duk da bai isa in hitar da zakka ba, amma ina cikin wadata, ina cikin ruhin asiri, da Allah a nemi wani, Allah karɓa, Allah ba da lada. Ai Bashir, kana iya haka? Haka ya kamata kowa ya yi ƙwarai. وقد اختلف العلماء في هذه الأصناف الثمانية. Malamai Sun yi saɓani akan wa'annan dangoga guda takwas da Allah ya ce a ba zakka. Hal yajibu isti'abu daf'i ilaiha? Shin in za a ba da zakkar dole ne kowane simfi a cikin wa'annan asnafu takwas sai an bi an bashi? Au ila ma amkana minha, koko wanda ya samu za a ba cikin takwas ɗin nan. In ga miskini shi kenan an huta, in ga fakiri kai sai a hannunta masa an huta, ko fukara'u sai a hannunta masu an huta, ko ga miskini ko ga miskinai in an ba su an huta, ba sai an bi dangogan duka an ba kowa ba. Kaso ɗaya cikin wa'annan dangoga in an ba kaso ɗaya isa. Kun fahimci wannan? Yawwa. To malamai sun yi saɓani akan wannan kamar yadda muka fara magana. Ahaduhuma, magana farko, annahu yajibu zalika. Wasu malamai sun ce dole sai an yi isti'abi wa'annan danguna, wa'annan dangoga guda takwas sai an ba kowanne kaso kason shi cikin zakar da za a fitar. Wa huwa qawlu Shafi'i wa jama'atu. Wannan ita ce, wannan shine maganar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ya ce in za a fitar da zakka za a wawware ma kowane kaso, kowane simfi a cikin wa'annan asnaf guda takwas, a ware ma kowa nashi kaso, nashi rabo. Haka wasu malamai ma sun faɗi haka. Wathani, magana ta biyu, annahu la yajibu isti'abuha. Magana ta biyu malamai suka ce a'a, wasu malaman suka ce a'a, ba lalle ba ne sai an game wannan kaso guda takwas da Allah ya faɗa. Bal yajuzu ad-daf'u ila wahidin minha, ya isa in an ba kaso ɗai cikin wa'annan dangoga da aka ambata. Wa yu'ti jami'a sadaqati ma'a wujudil baqi. Kana ka ba kaso ɗaya cikin takwas ɗin nan, sauran ba sai ka neme su ba, ko ga su ka san su, inda ka ba kaso ɗaya to sauran ba sai ka ba su ba. Wa huwa qawlu Malikin wa jama'atin min as-salafi wal khalafi, minhum Umaru wa Hudhaifa wa Ibn Abbas wa Abu al-Aliya wa Sa'id ibn Jubair wa Maimun ibn Mihran. Wannan shine zance Imamu Malik da wasu malamai da yawa daga cikin salaf da khalaf. Wato wannan ita ce maganar jumhur. Cikinsu akwai Umar Ibn al-Khattab, akwai Hudhaifa ibn al-Yaman, akwai Abdullah ibn Abbas, akwai Abu al-Aliya, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai kuma Maimun bin Mihran. Wannan kuma shine zance na daidai. Qala Ibn Jarir, da haka Ibn Jarir al-mufassir al-mu'arrikh al-muhaddith yake cewa wa huwa qawlu ammati ahli al-ilm. Wannan shine zancen malamai mafi yawa. Wa ala hadha fa innama dhukirat al-asnaf ha huna li bayani al-masraf la li wujubi isti'ab al-i'ta. Dan haka an faɗi wa'annan dangogan mutane da ake ba zakka har guda takwas don a gwada maka inda ake ba da zakkar, ba don a ce maka sai ka game su takwas ɗin nan ka rarraba musu zakka ba. Kun gane wannan? Ai kun ga wannan sauƙi ne babba. Sai Ibn Kathir ya ce wali wujuhil alhijaj wal ma'akhidh makanun ghairu hadha. Kama idan muna so mu yi magana akan me hujjar ƙaulin farko, me hujjar ƙauli na biyu, to ba nan ne mahallin wannan aiki ba. Waɗanda suka ce dole ne a game mutanen nan takwas a basu zakka, me dalilin su, me hujjar su? In mun ce za mu tsaya kan wannan, nan ba wurin yin hakan ba ne. In mun ce kuma waɗanda suka ce in an ba sinfi ɗaya cikin waɗannan asnafu takwas ya yi daidai, me dalilin su? To nan ba lokacin, ba wurin magana ba ce nan. Domin yanzu nan muna magana ne akan tafsiri, ba muna magana ba ne akan matsalolin furu'a.
Balle mu tsaya mu tantance mu ce wa'annan su ne daidai, wa'annan ba daidai ba ne, ko kuma mu tantance mu ce wa'annan ga dalilan wannan, wa'ancan ga dalilansu, wa'annan ga dalilansu. Kun gane wannan? Wato Ibn Kathir na so ya nuna mana mahallin wannan littattafan furu'a. In ka je littattafan furu'a nan za ka ga hujjojin ɓangarorin nan guda biyu, amma nan kawai ya isa mu nuna maka abin da a daidai, in ji Ibn Kathir, shine ƙauli na biyu, cewa cikin dangogon nan guda takwas da ake ba zakka, in aka ba dangi ɗaya, aka ba kashi ɗaya, aka ba kaso ɗaya cikinsu ya yi, ba sai an game dukkan ɓangarorin guda takwas ba. Allah sa kun gane. Yawwa. To sannan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya yi tsokaci akan matsalar da muka fara magana a kanta. Shin da fuqara'u da masakinu ayyuhuma ahwaju? Da fakirai da miskinai wa ya fi tsananin buƙata? Wanda in har zaɓe za ka yi a ce ga wani ya kamata ka fara ba domin ya yi tsananin buƙata. Shin fukara'u su suka fi tsananin buƙata koko masakinu? To duka malamai sun yi magana akan wannan. Wasu na ganin fukara'u sun yi bukatuwa, da haka in za a fara a fara da su. Suka ce ma ai shi yasa Allah ya fara ma da su cikin kusan takwas, ai kaga fukara'u Allah ya fara da su, to farawa da su ya nuna sun yi bukatuwa. Wasu kuma suna ganin miskinai sun yi bukatuwa. To ni ina ganin a nan ba wuri ba ne na tsayawa mu tantance waɗanda suka fi bukatuwa. Abin da kawai muka fi buƙata a nan a yanzu shine sanin da fakiri da miskini suna cikin kaso takwas da Allah ce a ba zakka. Da haka ya an ga miskini ko fakiri a bashi zakka, ya an ga kai fakiri ko miskini kawai dole ya samu a bashi tun da Allah ya ce a bayar. Amma yana da kyau in kana buƙatar faɗaɗa ilimi ka kalli abin da Ibn Kathir ya faɗa a nan, ka je ka ɗauko tafsirin Imam al-Qurtubi ka haɗa, ka ɗauko na Ibn al-Arabi nan ma ka haɗa, ka ɗauko manyan tafsirai waɗanda suke faɗaɗa matsaloli, ka ga abubuwan da aka ce har ka samu ƙana'a, har ka samu wadata, ka samu gamsuwa, ka samu yaƙini wajen tantance shin fakiri ya fi buƙatuwa koko miskini shi ya fi buƙatuwa. Amma dai ka riga ka gama sanin cewa kowannensu yana cikin wanda Allah ya ce a ba zakka, shi kenan. Amma kuma yana da kyau ka faɗaɗa ilimi, ka ga yadda malamai suke tattauna matsaloli. To nan ma Ibn Kathir ya yi ishara akan wannan. Sannan ma wai su waye fuqara'u, shi ma duk za ka iya ganowa a cikin wa'annan littattafai da na ambata. Sannan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya zo ya yi tsokaci a kan wa'annan dangoga guda takwas da Allah ya ambata. Wa'annan dangoga guda takwas da Allah ya ambata. Sai ya ce, wali nadhkur ahaditha tata'allaqu bi kullin min al-asnaf ath-thamaniyati. Yace jama'a ku zo, ɗaliban ilimi ku saurara, kuma ku zo mu ambaci hadisan da suka faɗi kowane simfi cikin asnafu ɗin nan guda takwas. Fuqara'u da Allah ya ce a ba zakka, ga hadisai a kansu. Ka gane faƙiri cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisai. Haka ɓangaren masakinu ya kawo hadisai, ɓangaren al'amiluna alaiha ya kawo hadisai, ɓangaren almu'allafatu qulubuhum ya kawo hadisai, ɓangaren wafin riqabi ya kawo hadisai, ɓangaren algharimuna ya kawo hadisai, ɓangaren wa fi sabilillahi ma ya kawo hadisai. Haka wa ibn sabil ya kawo hadisai. Kama ina jin in mun ce mu tsaya duk mu karanta wa'annan kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, Wataƙila za mu tsaya ne akan aya kawai a yau. Da haka ɗaliban ilimi sun san abin da Ibn Kathir ya faɗa a nan da sauran malamai game da wa'annan asnafu guda takwas da Allah ya ce a ba zakka. Da haka ba sai mun karanta ba, ishara ta ishi mai sauraro. Wa ƙaulo, da cewar Allah, faridatan min Allah, wannan farilla ce daga Allah, ba da zakka ga wa'annan asnafu guda takwas da Allah ya ce a ba zakka. Ai hukuman muqaddaran bi taqdirillahi wa fardihi wa qasmihi. Wannan farilla ce, hukunci ne, wato hukunci ne muƙaddari da ƙaddarawar Allah da farantawarsa da kuma rabonsa. Haka yayi, ya ce wa'annan su za a ba zakka. Wallahu alimun Hakim. Allah Maɗaukakin sarki masani ne bi zahirin umuri wa bawatiniha. Allah Maɗaukakin sarki masani ne na duk abin da a zahiri da abin da a baɗini, wato abin da a bayyane da abin da a ɓoye. Wa bi masalih ibadihi, kuma Allah masanin maslahar bayin shi ne. Shi yasa idan ana bin tsari kyakkyawa na rabon zakka, za ga al'umma ta rayu cikin walwala, cikin sa'ada, cikin wadata, har a waye gari babu jiyewa da hasada a tsakankanin mutane. Shi yasa duk inda ake bin wannan tsari na zakka, za ga an samu wadata a wurin, an samu walwala a wurin. Da wannan kuma nake kira ga mawadatan jihar Zamfara, attajiran jihar Zamfara, 'yan kasuwar jihar Zamfara, masu riƙe da madafan mulki a jihar Zamfara, cewa gwamnatin jihar Zamfara tana da hukumar zakka da ta samar. Ku ba wannan hukumar haɗin kai, ku kula da wannan hukuma. Kun dai ga yadda gwamnatota suke kula da wannan hukuma, tun daga samar da ita, da gina ta, da samar da ma'aikatanta, da kula da ayyukanta. Kuma a wannan karo gwamnan wannan jiha Dauda Lawal ya ba da makudan kuɗi ga wannan hukuma don a raba ma mabukata, kuma an raba. To mawadata, ma'aikata, ku yi ƙoƙari kuma ku dinga kai zakkakku a wannan hukuma domin tallafa mata da ƙarfafa mata, saboda mabukata suna yawan zuwa wannan wuri, suna kai kukansu. Kuma akwai sunan marayu da gwagware da mabukata a wannan ma'aikata, wanda lokaci bayan lokaci ana taimaka musu. Kada ka yi ƙorafi don kason bai zo gare ka ba, domin dambu in ya yawa bai zai yiwu a ce duk bukatun mabukatan jihar Zamfara wannan hukuma ta iya biyan su gaba ɗaya ba, amma tana yin ayyukanta. Kuma kun gani kafin wannan watan azumi yadda mai girma gwamna ya ware wasu kuɗi ya ba wannan hukuma, aka aurar da mutum 100, ango 100, amarya 100 a cikin wannan hukuma. Bayan abin da kuma aka yi a hukumar Hizba, ita ma aka bata mutum 100. Duk wani na cikin ayyukan alkhairi don tallafa ma al'umma da tausaya mata da tallafa mata da taimaka mata. To kuma ku yi iyakai yin ku, ku zama cikin masu tallafawa ba kaɗai masu karɓa ba. Kuma wannan hukuma ta bi wa'annan dangogan da Allah ya ce a ba zakka, ana kuma ba su, ana kula da kowane simfi, kowane simfi An ware mashi nashi kaso, ana kuma bayarwa. Sai dai har yanzu wannan hukuma tana buƙatar tallafinku da kulawarku da taimakonku. Da haka duk wanda kira ya kai ga kunnen shi, wanda wannan sauti nawa zai kai gare shi, a yi ƙoƙari. Ba a ce dole sai ka kwashe dukkanin zakakka ka kawo hukumar zakkar jihar Zamfara ba. Ibi wani abu ka raba wa mutane wanda suke kusa da kai, wani abu kuma ka kai mai ta hukumar, tana da tsarin da kai baka da shi. Zakkakka za ta kai ga mabukata. Ina fata Allah ya taimake mu mu yi abin da Allah ya umarce mu. To haka Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya yi bayanin wa'annan kashe-kashe yadda suka zo a cikin hadisi, domin ba za ka iya tantance kowane simfi a cikin wannan aya ba, ka ba su haƙoƙansu, kama gano su, ka san su, ba tare da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba ka iya gane fuqara'u da Allah ya ce a ba zakka baka biyo ka karanta hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka masakinu, haka sauran takwas ɗin da Allah ya ambata a cikin wannan aya. Da haka Ibn Kathir ya ce za mu kawo hadisai akan wa'annan asanafu, ya biyo ɗaya bayan ɗaya, ga sunan kuna gani ga waɗanda suke da littafin. Hakimun, kuma Allah mai hikima ne fi ma ya fa'alu wa ya ƙuluhu wa yushri'uhu wa yuhkimu wa yahkumu bihi. Allah mai hikima ne cikin ayyukansa, mai hikima ne cikin zantuttukansa, mai hikima ne cikin shari'arsa, mai hikima ne a cikin hukunce-hukuncensa. Don haka ya yi wannan kyakkyawan tsari, mu bi shi domin mu yaƙi talauci. Allah ka kauda talauci a cikinmu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malamin alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. A gurguje bari mu karanta takarda ɗaya wanda ya ce, aljikan malam, menene hukuncin barin gashi ga namiji baya askewa amma yana gyara shi, sai kuma hukuncin yin kitso ga namiji?
Tara gashi tare da gyara shi sunna ce salafiyya. Haka Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Amma tara gashi ba gyarawa, ko tara gashi tarawa irin ta arna, makiɗa, maraya, masu rawa, wannan haramun ne, baya halatta. Wanda shine kuma muke gani a wannan zamani namu. Matasa suna tara gashi, suna yamuce shi, suna kama da kafirai arna. Wannan baya halatta. Amma idan mutum ya tara gashi ya kuma gyara shi, sannan bai yi kama da mata ba, gashin nashi bai yi kama da mata ba, gyara shi bai yi kama da gyara gashin mata ba, ya fito a namijin shi, bai yi kama da mace ba, bai yi kama kuma da arna ba, to wannan tara gashi gare shi sunna ne. Amma barin gashi buzu-buzu, ko a je salon a yi mashi wani gyara wanda zai yamuce shi ya zama kamar na mahaukata an ka hango shi daga nesa, ko kamar na mata in ka hango shi daga nesa, wannan haramun ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya tara gashi da yawa, ya fito ba gyara kuma gashin buzu-buzu haka a wawwatse. Manzo Allah ya ce mutum ke barin kanshi kamar shedan. Sai manzo Allah ya siffanta shi da shedan, ya kuma umarce shi da ya je aske gashin. Amma fatawar halatta kitso a irin wannan zamani, wanda ya bada wannan fatawa bai bambanta aikin salaf Da aikin khalaf na wannan zamani ba. Don yadda ake kitso a yanzu ba haka ya kasance a lokacin salaf ba. Ballantana wani ya ba da halaccin yin kitso a wannan zamani. A wannan zamani kam in kai kitso baka da bambanci da mata. Don kitso ɗabi'a ce ta mata jiya da yau. Kuma wanda ake a yau kama ne da mata ƙarara, masu kuma yin shi don koyi ne da mata, ba don halacci a musulunci ba. Don haka hattara da yin kitso, hattara da tara gashi babu gyara.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke gabatar da wannan tafsiri tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.